Baka shawaran ka daina addinin ka ba, duk da na san wahalar banza kake yi, ko ba haka ba?
Ba za ka tsaya ka zagi addinin mutum ba, kai baka isa ba. Allah bai baka wannan ƙarfin ka gaya mutum ba.
Wa na zagi addinin sa? Wa na zagi addinin sa?
Kana wani kanan cewa musulunci ba addini ba, wani duk wannan abun da kake yana kana yaudaran kanka.
Me ka saurara saurara, me ka ɗauki musulunci?
Kana cewa wai su 'yan yaudara ne, a an zo an zo an yaudari mutane, an zo an yi 419 ne, waye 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 kake wani magana na it's not good.
Me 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 Saurara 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 ka ji, me musulunci a wajenka?
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
Me musulunci a wajenka?
Addini ne a wajena.
Ba ni a gurina musulunci shine addinin da mutanen arewa suke yi. Addini Addini in dai kana nufin idan nace musulunci ina nufin wani addini ne, to ba wani addini da nake, saboda ni ka san a wurina Qur'ani da Alqur'anul Karim akwai bambanci.
Ƙwarai da gaske.
Annabi da manzon Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci. Allah da Allah subhanahu wa ta'ala a gurina akwai bambanci. Shi yasa ni ina magana akan musulunci ne, ba ina magana akan Islamu ba. Ka gane?
To Ina
In kai kana ganin kai kake abu a jahilce, ni duk abin da nake yi ba a jahilce nake yi ba.
To kana to To barin kai ka barin kai ka wani abu.
Ni ina magana akan musulunci ne. Musulunci kuma kalma ce ta wani addini da ake yi a arewacin Najeriya.
Barin kai ka wani abu.
Qur'ani kuma sunan wani littafi ne, ba Qur'anul Karimu ba.
Dan jahannama, barin gaya maka wani abu.
Ba Alqur'anul Karimu ba.
Barin Jimana, barin gaya maka wani abu.
Dan ka sani. Kuma idan nace masallatai damfara ne, masallaci nace, ban ce almasajid ko jami'a ba.
Dan jahannama, dan jahannama,
Shi yasa ba za ka zo ka kalubalance ni ka ce ina zagin addini ba.
dan jahannama,
In ma na zagi addini, ba wani addini da nake, ra'ayina nake, nace duk addinan duniya ƙarya ne, saboda na riga na yi bincike na akai na gane ƙarya ne.
dan jahannama, dan jahannama, dan jahannama, Dan jahannama, dan jahannama.
Ra'ayina ne, ban ce dole sai ka yarda da ni.
Barin gaya maka wani abu.
Ban ce dole sai ka yarda da ni ba.
Barin gaya maka wani abu. Yadda nake ce maka akwai ƙarfi a harshen mutum. Wallahi tallahi ƙarfin harshen mutane ya ishe ka a duniya. Ba sai an neme ka ba.
Ba abin da zai same ni.
Because if you want to prove somebody wrong, you have to come outside. Ka nuna present naka, ka nuna cewa duniya ga kanan kai kake wannan magana. But you just hide in the forest as a terrorist.
Gashi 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 ina magana, ku ne terrorist.
You are just a terrorist. You are just a terrorist. Wallahi you are just a terrorist.
Ku ne cikakkun terrorist.
Ka fito duniya kowa ya ganka.
Ku da kuka ɗauki ƴan uwanku maƙiyanku.
Ka zo ka zo kana haɗa magana, kana so ka faɗa ka haɗa faɗan addini a doron ƙasa.
Ƴan uwanku maƙiyanku. Ba wanda na ba Akwai wata ƙungiyar ta'addanci da nace ina bi?
Wallahi you will never convince anybody. Sannan duk wanda yake bin wannan ɗan jahannama yake biye masa, wallahi tallahi bai da lokacin bai da lokacin kansa kenan.
Akwai wata ƙungiyar ta'addanci da nace ni ina bi? Saurara, akwai wata ƙungiyar ta'addanci da nace ni ina bi?
Abin da kake baka baka adalci.
Ko saboda ina magana da yaren bayu, saboda ina magana da yaren bayu, saboda ina magana na mutanen da ba su da inci, shi yasa kuke kalubalanta ta haka? Wannan wa'azi wa'azin da dawan da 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 da'awar Allah Allah nan da kuke yi ɗin nan, me yasa ba za ka je Jerusalem ba ko ka je Saudiya ka je kai musu wannan wa'azin?
Mai gida malam, ba wanda bai da yanci a nan. Kowa na da yancinsa a nan. Kowa na da yancinsa a nan. Wa gaskiyan da nake gaya maka nan shine gaskiya. A'a,
Ku je Saudiya ku buɗe mambarruka ku yi musu wa'azi mana.
kai kake neman wa'azi.
Ku je ku yi musu wannan wa'azin, Allah Allah nan, annabi annabin nan ya ce, sahaba sahaban na ce. In kun je kun musu laifi ne?
Kai kake neman wa'azi, kai kake neman wa'azi, kai kake neman tsira, kai kake nema wallahi.
Ka da ka da ni ka da ni dan uwanka ne?
Saboda wallahi tallahi da ka san da cewa ruwan Ruwan mani shi ya haife ka ko? Da ruwan mani aka haife ka ko?
Ka da ni dan uwanka ne?
Allah ya sauwaƙe, ba za ka taɓa zama don wani ba har mu
Ba ehe, kaga matsalar addini, kaga matsalar addini kuma da ganinka da ganinka bakin, da ganinka dan adam ne kamata, da ganinka dan adam ne kamata.
ba ka taɓa zama ba. I'm a human being.
Kai ka san ruwan mani aka yi aka halicce ka, ni ma ruwan mani aka yi aka halicce ni.
I'm a human being. To, kai ma wannan ruwan shi aka halicce ka.
Kuma duk wanda ya zo duniyar nan ruwan mani, amma addini, saurara ka ji, addini addini yana son addini addini ya makantar da kai, Addini ya makantar da kai, ka taɓa ka ƙi ka yadda ka karɓe ni a matsayin ɗan uwanka saboda addini ya makantar da kai.
Amma ta yaya kai kake so ka nuna mana wani wani basiran ka da ba zai taɓa kaiwa ba zai taɓa ba wa kowa ba zai taɓa ba zai taɓa taɓa kwakwalwar mutane ba? Mai gida, saboda baka so ba, baka so addinin ba, me yasa mutum zai so ka?
Me ya ci gaban haka din? Me ya muhimmancin hakan?
Baka so addinin ba, me yasa mutum zai so ka to?
Me ya muhimmancin haka? Me ya muhimmanci? A ni ban so ba wai ban so addinin ku ba, ni a raina ban tsani kowa ba, ban tsani kowa ba in faɗa maka.
Eh? Ka fito duniya ka nuna cewa ka so.
Sannan kuma ba addinin da ni tsana, ba addinin tsana, amma dai ina tsaye akan ra'ayina, ko zan rasa raina, eh, kai ko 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 za a yi kuli kulin kubura da ni, in dai harshe na na motsi, tunda dai ban taba ganin Allah na ba zan ce ban gansa ba.
Albishirinka, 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 albishirinka,
Ba wai na zo ina yi dan ku ba ne ba, ina yi dan ra'ayin kaina ne.
albishirinka. Wani ke Albishirinka.
Goro fari fes in ji Hausawa.
To, ka ce goro ko?
Yes.
Wallahi, tallahi, duniya yar kankanin rayuwa muke da shi.
Eh, eh,
Ka san da wannan.
Abin da yake baka tsoro. Wato kana ganin kiyama kamar gobe za a yi ta ko?
Baya ba na tsoro, bari kai kuma albishirinka mana. Duk wani bil adama baya da tsoro. We are born to die.
Mm,
Dukan mu nan mun shigo duniya nan dole mu mutu. Ba na tsoro.
mm.
But yau idan kake cewa kai ka zama dan uwana, dan ji daɗin ganka a gidan wuta in ga kaina a aljanna? Idan har dan ya accept din abin da kake so?
Eh, haka kuke so mana. Haka kuke so.
Eh, yanzu aka iyayenka, tsakanin da Allah, tun da ka fara wannan abun ba iyayenka ba su taɓa fitowa social media sun ce ga su su kai wannan ɗansu ne, abin da kake nama ba sa so ko suna so ba. Amma ka zo ka haɗa musulmai, zai ce maka wannan abin da kake ɗin, zai ce wai arne ne yake wannan abun. Kirista za su ce wai musulmi ne yake wannan abun. Kai baka fito karan kanka ka nuna cewa kana da addini ba. Kai ba baka da addini. Totally baka da addini.
To ai dama ni abin da nake faɗa ce nan bana da addini. Shi yasa wannan
Sai ka fito ka gaya wa duniya ka cewa kai baka da addini, kowa ya san da cewa kai baka da addini.
Okay, kai ina ganin yau ne ka shigo page ɗin nan nau. Yau ne ka shigo wurin nan, kai baka san bana da addini ba. Ai ni ba abin da ne da shi.
Bidiyo a sunanka. Na juma ina gani, amma kaga right naka ne ko? You have power of speech.
Oh,
You have power of speech, you can say what you can say.
Ya haƙuri. Yanzu kai don da ka fito ɗin nan, kai dama baka san bana da addini ba. Ai ni zaman da nake a wajen bana da addini. Ɗauko bidiyo ɗaya, ɗauko bidiyo ɗaya inda nace ni ina da addini, ɗauko bidiyo ɗaya inda nace ni musulmi ne ko ni nace kirista ne, da zaka ce ina ƙoƙarin haɗa kirista da musulmai faɗa.
Abin da yake faruwa yanzu kenan. Idan baka sani baka sani.
Dama makiyan junan ku ne aiko.
Sai ka fito, sai ka
Makiyan junan ku ne yasa kuke so ku yanzu ba ga wani yanzu tsaya, akwai wani malamin addini, saboda ni ina son adalci a zuciya, tsaya ka ji, saboda ina son adalci a zuciyata, akwai wani malamin addini da ya fito wata kirista ta zage shi, ya fito yana cewa wai ya kamata wai matasa su maida mata martani. Ni kuma nace tunda akwai kotu, bai kamata ya ce matasa su maida mata martani ba. Shi malamin da aka zaga kamata ya kai ta kotu, ya kai ta kotu ya ji dalilin da yasa take zagin sa. In bata faɗi dalilin ba, ɗiban masa haƙƙinsa, laifi ne? Me ya ƙungurmin malami, babban malami, ya fito ya dinga cewa matasa wai su fito wai su maida mata martani? Wannan ɗan ta'adda ne ko kuma ɗan addini ne? Amma ni ga ni ban yarda da addini kowane iri ɗaya ba, ko ɗaya ba, amma na san gaskiya. A hakan zaka ce mu ni ɗan ta'adda ne? Ni ne ɗan ta'adda ko kai ne ɗan ta'adda?
I want from you. Abin da nake so kai ka fito kenan.
To ai ni yanzu ne na fahimci. Oh, kai ka bani wahala. Kai ka bani wahala.
Mu ne muka yarda da addinin mu.
Ka bani wahala
Mu mun yarda da addinin mu, kai ka je ka. Kar kana haɗa mutane faɗa.
To kai a tunaninka, saurara, a tunaninka kafin ka ce wai in ce wai bana da addini, kai a tunaninka wani addini nake yi?
Pagan mana. Asalin pagan.
To kuma a hakan zaka ce a hakan kuma zaka ce ina sa ku cikin rudani? A hakan zaka ce ina sa ku cikin rudani? Ku makiyan junanku ne. Ku haɗa kawunan ku. Ku rufa wa kanku asiri, wannan shine maganar. Ku daina yadda addinai suna sa faɗa a tsakaninku. Ku daina yadda addinai suna sa faɗa a tsakaninku, mutumina. Ku so gaskiya, ku raba waɗannan al'adun mutanen da ba za ku taɓa koya ba har abada a cikin rayuwa.
Wallahi kana ba mu dariya saboda me?
Ina
ake murza ka ake murza cinnaka, haka Allah zai murza ka. Ci gaba da abin da kake yi. Ka huta lafiya.
Tsoron Ubangiji, na gode sosai. Tsoron Ubangiji na ya kama zuciyarka sosai. Wannan tsoron shi yake hana ku ci Wannan tsoron shi yake hana ku ci gaba.
sosai wallahi, sosai ma.
Wannan tsoron, ku duba mutanen wanda suka rubuta muku littattafan nan, kullum cin mutuncin ku suke yi, damfara ku suke yi, amanar ku suke yi, dukiyan ku suke kwashewa, amma Ubangiji bai hukunta su ba. Ya zaka ce min ni da ban ci komai ba, ban yi wani sabo ba, ban ƙwace dukiyar wani ba, ban ci zarafin wani ba, kawai dan na ce babu Ubangiji saboda ya kasa magance matsalolin da suke a cikin duniyar nan, ka ce wai kuma wai ni ne nake abatacce? Ni ne nake abatacce ko kai ne kake abatacce? Godiya wana ina ko da ka ce ni ba dan uwanka ba ne, amma dai ka tafi da fahimtar ka. Bari in ɗauko wani wanda naga yayi kama da ustazu. Ku so gaskiya, ku yi wa kanku adalci, ku so maslaha. Ba wani dalilin da zaka yi abin da baka san shi ba. Wahala kawunan kuke, kuna yakan junanku. Dan jahannama, saboda dan jahannama ba kwaɗayin komi a ransa, kuma dan jahannama ba za ka nuna mashi addini ba. Ni Kanuri ne, jinin Kanuri. Mun ba da muna mu ƙwararri ne wajen ba da jini a wajen Ubangiji, a wajen manzan Allah. Kuma duk wani mai addini, sai dai in dai a Najeriya ne, a wajen maka koya. Yanzu kuma na fito na ce ba zan yi ba saboda na san babu addinin nan, ƙarya ce. Ka ce kuma a'a, wai ni ɓatacce ne, kai ne mai gaskiya. Come on, come on, mutane na, ku yi wa kanku adalci. Amma gaskiya na nan tafi, ko ba daɗewa ko ba jima. Bari dai wannan harkar technology nan ya ƙara girma. Wani malami na je yana wa'azi, wai wani ya yanka uwarsa ko ya sai da uwarsa ne yake cewa. Bari da harkar ilimin technology ɗin ya ƙara girma, ƴaƴanku da jikokinku su fahimci kun damfare su, kun ci amanar rayuwarsu, kun mai da rayuwarsu baya. Ɗanka ya zo ya tambaye ka, kai wani irin laizanci ne ya same ka da wato wasu iyayensu sun tara wa ƴaƴansu rayuwa mai kyau, ni kuma ka kasa ka tanadar mun rayuwa mai kyau.
Za su dinga yi muku yankan raguna, suna dafa naman ku a cikin gidaje in ba ku da hankali. Lokaci na zuwa, lokaci na zuwa. Wannan munafurcin da kuke wa junan ku ɗin nan yayi kusan karewa, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma makarantar allon nan na zalunci ku rufe su. Makarantar allon nan na cin amana, na bautar da ƙananan yara, na yi wa ƙananan, na luwaɗi da ƙananan yara, da cin amana jarafansu, da yanke musu da kuke yi.
Barka da dare.
Ku daina. Ku daina.
Barka da dare.
Ba yawa, barka dai. Naziru Sarkin Waka ya ce wai ba addini ba ne a wato bidiyon nan da nake nuna. To in ba addini ba ne ba, me yasa malaman addinin ba za su zo su rufe ba, tunda da sunan addini ake haɗawa? Kuma duk inda aka bincike mutanen nan, zaka ji da kansu da kansu suna maganan cewa fa mutanen nan fa sun zo karatun Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Karatun Qur'ani ba neman sanin Allah ne, ba addini ba ne ba?
To, da Allah ina da magana.
Ina sauraron ka.
Ina da magana. Yawwa. Na sassaurari maganan da kuka ta yi da wasu 'yan uwa da suka hau, kuma na ji ra'ayinka da fahimtanka cewa ka ce babu Allah.
Wani addini kake? Yes.
So, abu da Allah za ka ban minti 2 ne rak zan yi magana zuwa minti 2 da rabi.
To ai ina son duk wanda ya zo ya tabbatar min da samuwar Allah ɗin nan kafin ya yi magana, amma go ahead.
Kuma Ok, to, da yake na farko ina so in yi magana da Ok, to, nadal. Abin da kake cewa kai babu Allah ne saboda baka gan shi ba. Ka laluba ka shafa baka gan shi ba, don haka kai concluding cewa babu Allah ne. Kuma haka ne ko?
Yes.
So, mu da yake gaskiya musulmi ne.
Babu Allah.
Mu da yake musulmi ne, dama tsakaninmu da Allah imani ne, ba ganin shi da taɓawa ba ne. Tsakaninmu da Allah imani ne, cewa believe ne a zuciya akwai Allah. Saboda me? Saboda ɗan adam yana da components, yana da abubuwa guda biyar. Wa'annan abubuwa guda biyar su suke bashi ya gane komai, kamar idonka da hancinka da bakinka da hannunka da kunnenka. So shi kuma Allah ya tsallake wa'annan component ɗin. Dukkan su wa'annan ba za su iya taɓa shi su gane shi, ba za su iya testing ɗin shi ba, za su iya ganin shi ba. So saboda haka mu da Allah ya ce mana mu yi imani akwai shi, mu imani akwai shi, muka yadda lallai akwai shi ta hannun annabawansa. Wannan abu shi ake kira imani, ba abu ne wanda ai ban ƙara magana ba. Ko?
Ai baka ji na ce komai ba, ina sauraron ka.
Okay. So saboda haka mu mun yadda akwai Allah subhanahu wataala, mun yadda shi ya turo mana manzanni, mun yadda shi ya turo mana littattafan shi. Saboda haka mun yadda akwai Allah subhanahu wataala. Kai kuma da ka lalaba ka ce baka gan shi ba, don haka ka ce babu shi, kana kama da cewa baka yadda ma kai kanka, baka yadda kai abin da yasa, sorry, sorry. Kace saboda waɗansu ne suke zuwa suke ba mu labarin ƙarya, wani mutum ɗan adam irin mu ya ba mu labarin ƙarya akwai Allah muka yadda. Kuma bai kamata a ce mu mun yadda labarin ƙaryar da wani mutum ya zo ya ba mu ba, ko ba haka ba? So kaga a nan kayi kama daidai da kana gaya ma duniya cewa baka yadda kai kanka haihuwarka aka yi ba. Labarin ƙarya aka baka, aka nuna ma wata mata aka ce mahaifiyarka ce, aka nuna maka wani tsoho aka ce babanka ne, labarin ƙarya aka baka. Dan ba a gabanka suka haife ka ba. Kuma su ɗin ma in har sun ce maka suna da iyaye, kaga ƙarya suke maka. Domin me? Ce suna da iyaye dan kai baka gansu ba. Idan mu an baka labarin abu ka yadda da shi, daidai yake da cewa baka abin nan da ka yadda da shi tatsuniya ce, ƙarya ne. So shi yake gada mana cewa kai ɗin nan kanka ba uwa da uba suka haife ka ba, kai ne ka tsuguna ka haifi kanka. So idan za mu yi labari nan gaba, za ka yi mana explaining yanda ka haifi kanka da kanka. Da ka haifi kanka da kanka, ka girmar da kanka da kanka, ka ba wa kanka kuma ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwan ta yi kyau har ka fara tunanin cewa a'a, kai da kanka ɗin nan kai ka halicci kanka, kai kanka, kuma kai ne kai wannan mahaifiyar taka, tunda ƙarya take maka da ta ce maka ita haife ka, kuma ƙarya ne kai babanka nan da ƙarya nuna mana cewa haƙiƙa baka da iyaye, baka da kakannu, dan labarin su aka baka. Saboda haka wannan yana nuna cewa yadda kace babu Allah nan, fine, kai dama kana da belief. Mu yanzu in an gaya mana cewa kana da uwa da uba za
To tunda ka ce Ina zuwa, ina zuwa.
Dan mu da mun yadda a ba mu labarin abin da ba mu gani ba, wani wanda ya yadda da abin ya gaya mana mu yadda.
Tunda ina zuwa.
So amma kai na'am.
Ina zuwa.
Ina zuwa. Tunda ka ce kamar wato kai musulmi ne.
Okay. Okay.
Ko ba haka ba? Ka yarda da kai musulmi ne, amma kai ba Balarabe ba ne ba ko?
Haka.
Sannan kuma Qur'anin da kake bi ɗin nan, an ce an saukar da shi ta harshen Larabci ne don ku fahimta.
Haka ne.
Kai Balarabe ne? Ya aka yi ka gane da kai ake nufi, kai ake nufi? Idan addinin nan dole ne, me yasa Allah bai aiko annabawan daga cikin ku ba?
Okay. To, in baka amsa. A'a, zan baka amsa. Zan baka amsa kafin ka wuce nan. Shi yadda muke zuwa makarantar boko muke mu koyi Ingilishi tare da ba yare na ba ne dan in gane physics, in gane technology ta hanyar yaren Turanci, haka da Qur'ani ya zo da yaren Larabci, na je makaranta dan in koyi yaren Larabci, in gane saƙon Allah ta hanyar yaren Larabci. Don haka Qur'ani ya gaya mana, ya ce shi wannan Qur'ani Qur'anin ne Arabiyyan.
Saboda da saboda da saboda dama yaren Larabcin ne ake so ka dama yaren Larabcin ne ake so a koya maka, ba Allah ne ake so a nuna maka ba.
Na'am.
Laifi ne idan kaya cikin yarenka?
A'a ni okay, a'a, ai yanzu ma nan kaga in zan fassara maka Qur'ani zan fassara da yare na ne.
Idan ka bar addinin musulunci, tsaya, idan kuka daina karanta rubutun Larabawa din da addinin musuluncin, kuka yi watsi da, ba wai idan kun daina wannan ba shikenan sai ku ɗauko kamar karatun waɗanda kuma kuke cewa Yahuda ne ko waye ku yi. Laifi ne ko duk ilimin duniya za ku iya sarrafa shi a cikin yaren ku ku yi? Laifi ne yin hakan?
A'a, ba laifi ba ne, ko yanzu ma muna sarrafawa ai. Na baka amsa, mu ci gaba.
Yawwa, ina jin ka. Kake cewa
Yanzu ma haka muna sarrafawa. Barka ji, barka ji. Yanzu ma haka muna sarrafawa. Domin me? Idan zan fassara maka laqad, zan ce maka haƙiƙa ja'akum, ya zo muku, rasulun, manzo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga cikin mutane ƴan uwanku, azizun alaihi ma anittun harisun alaikum bil mu'minina, harisun mai kwaɗayin alheri ne zuwa gare ku, bil mu'minina, zuwa ga wanda duk suka imani da littafin Allah, ra'ufin, yana da taushi shi wanda aka tauro aiko muku ɗin nan, rahimun, kuma yana da jinƙai. Wannan abin da na fassara maka da yaren ka na fassara ko da Larabci ko da yare na Hausa?
To tsaya tsaya Tsaya, tsaya, da Hausa ka fassara. Yanzu an ce yanzu an ce yanzu an ce shi mai tausayi ne kuma mai rahama ne.
Ashe muna iya tsaya, ashe muna iya ashe muna iya
Farko abin nan, waye mai rahama a tsarin addinin naku?
Kowa na iya zama mai rahama, sai dai hawa hawa ne. Kai kanka ma yanzu in ka ɗauki abinci ka ba mabaraci aka masa rahama.
To amma kun ce ba Amma kun ce ba wani mai rahama bayan Ubangiji.
Bari ka ji, yanzu idan ka ɗauki abinci ka ga almajiri yana bara ka bashi, yana jin yunwa, baka ji kanshi ba?
Come on. Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ai dama duk inda ka ga wani ɗan adam ya shiga cikin wani damuwa, ba Allah ne yake zuwa ya taimake shi, wani ɗan adam ne ɗan uwansa zai zo ya taimake sa.
To shi
Yanzu in baka in ba tsaya tsaya, yanzu in baka lafiya, Allah ne yake zuwa ya jinya ka ko kuma asibiti kake zuwa?
To haka shi ma wannan Allah Asibiti nake zuwa.
Wannan Daga lokacin da ka shiga cikin wani damuwa, ɗan adam ne ɗan uwanka zai zo ya taimake ka. Ba wai Ubangiji ba. Yanzu in baka lafiya, in baka lafiya, asibiti kake zuwa ko kuma Allah kake jira ya baka magani?
To ina da magana. To ina da magana. Ina da Na baka amsan na, amma ina da magana.
Baka bani amsa ba.
In yi magana?
Yi magana.
A na ce maka asibiti kake zuwa.
Me yasa zaka je asibiti bayan ga Allah?
Na ce maka asibiti kake zuwa.
Me yasa kake zuwa asibiti bayan ga Allah, tunda shi ya saka maka ciwo?
Abin da yasa zan je asibiti saboda ni to bari in baka amsa mana.
Yes. Ina sauraron ka.
Abin da yasa zan je asibiti saboda na gaya maka ni na gaya maka na yi imani akwai Allah nan da kake zuwa ka shafa ka gan shi ba, imani ne. Tunda na yarda da shi, kuma duk abin da ya ce in yi zan yi. To idan shi Allah subhanahu ta'ala ya ce mini wa anzalal mizana Allah ta dagaw fil mizan, komai yana da ma'auni, kar mu tsallake ma'aunin. Kuma fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Qur'ani ya gaya min wannan, kuma ni na yarda da wannan, kuma daga Allah ne.
Kwakwalwanka na cikin littafi. Ta ya wani zai zauna ya rubuto maganganu ya gaya maka cewa komi naka yana da mizani ka yadda?
Yace a bari kai ƙarshe mana. Sorry, sorry, a bari
Shi yasa kuke a guri ɗaya har yanzu. Ina jin ka.
Bari in kai ƙarshe mana.
Ina sauraron ka.
A'a, bari in tambayi magana mana. To ni ai ni tunda na yarda da shi, na gaya maka tun farko ni shine muqaddima ta da na maka, introduction da na maka. Nace mu musulmi mun yadda akwai Allah nan. Ka fahimta? Saboda haka duk abin da Allah aka ce mana ya faɗa Qur'ani, mu mun yadda, ba fa kai ba. Ko ba ce muka ka yadda ba. A'a, mu mun yadda. Dan haka cewa ma mu je murnin Allah ne, dan haka mun yadda, shi yasa muke zuwa asibiti. Ma'ana da Allah ya ce mana in ba mu da lafiya kar mu je mu sha magani, mu tsaya can, to da nan za mu tsaya. Amma da ya ce mu je, sai muka je saboda mun yarda da Allah.
Me to to Idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne, me yasa malamanku suke hana wato ku zama likitoci, ku zama lauyoyi don taimakon junan kuna cewa ilimin kafirci ne?
Ina fatan kana fahimta. Ina fatan kana fahimta na. Ina fatan kana fahimta. Amma baka bani amsa ba fa.
No, ba wai ban baka amsa bane ba. Tambaya magana ce kai a cikin magana. Wani abu ne ka tambaya ban baka amsa ba?
Ban ji ba.
Menene ka tambaye ni wanda ban baka amsar sa ba?
To Abin da nace kaga kenan kai yanzu kai ne kai ka haifi kanka da kanka, ka reni kanka da kanka, ka girmar da kanka da kanka.
Mahaifiyata ta haife ni.
Haka ne?
Yes, mahaifiyata ta haife ni ta hanyar da kuma na rayu na girma, wato kuma nake kula da kaina da kaina yanzu nan.
To ya aka
Shine ta hanyar cin abinci, ta hanyar cin nau'ukan abinci.
To wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka ita wa ya gaya maka ita ta haife ka?
Kamar yawa ya gaya min? Kamar yawa ya gaya min ita ta haife ni?
A'a, ya aka ka san ita ta haife ka?
Saboda na san ita ta haife ni mana.
Ya aka ka sani na tambaye ka? Ta yaya ka sani?
Saboda na san ita ta haife ni. Akwai shaidu.
Yaya ka sani na ce wai? Ina suke shaidun?
Akwai shaidu. Akwai shaidu. Akwai ranar da aka akwai saurara, akwai ranar da aka haife ni, saurara ka ji.
Waɗannan shaidun nan da suka ce ka akwai su. To na yadda.
Akwai ranar da aka haife ni, akwai wanda sun ga lokacin da aka haife ni a gaban, sun san kuma watan da aka haife ni, sun kuma san kowace shekara aka haife ni.
Okay. Okay.
Kuma labarin bai zama ƙarya ba, haka abin yake, amma kai ka faɗa min A yaushe Allah ya kasance?
Ina yanzu to Allah ya saka.
A yaushe Allah ya kasance?
Okay.
Faɗa min a lokacin da Allah ya kasance.
To gaskiya na gode da wannan Na gode da wannan amsa.
A wace rana?
Na gode da amsa. Wannan ka kyauta, ka bani amsa mai kyau. Amma dan Allah aboki, ya za a yi a ce har yanzu a nan kake? Ka zauna wasu shaidu su shirga ma ƙarya, ka zauna wasu wata tsohuwa ta gaya ma ƙarya, ka zauna wasu mutanen unguwarku su gaya ma ƙarya.
Ba ba
Ya za a yi su rinka wauta da hankalinka su ce maka wai wata ce ta tsuguna inda take fitsari ta haife ka? Gaskiya bai kamata ka yadda da wannan magana ba. Tunda har in har wani ya gaya ma magana kai baka yadda.
Me yasa ba zan yadda ba?
Daga sharaɗinka kai yanzu.
Me yasa ba zan yadda ba?
Saboda sharaɗinka wani ne ya gaya mana akwai Allah muka yadda, dan me za mu yadda da shi? To at the same time kai ma kai ma sharaɗ
To aini To aini abin da yasa zan yadda, saurara ka ji, abin da yasa na yadda ko kuma zan yadda shine bayan an haife ni kuma an wato na samu cikakken labarin cewa lalle lalle tabbas haifawa ta aka yi a jikin mahaifiyata, na gani a idanuna a lokacin da ake haifan wasu. Wannan ya tabbatar min da cewa abin da aka faɗa min ɗin nan gaskiya ne ba ƙarya ba. Amma ku da kuka ce akwai Allah kuma kuka tabbatar da samuwarsa, ta ina, how, a wani lokaci ya fara, sannan a wani lokaci zai ƙare?
To Saboda Ai shi da yawwa kaga inda ka samu kaɗan bar hanya kaɗan ka shiga U-turn. Ai mu wurin mu a bari in kai ƙarshe mana.
Ba wani ba wani baran hanya.
To bari in kai ƙarshe abokina. Kana ji? Ai mu a wurin mu Allah babu ranan da ya fara.
Ina jin ka.
Bai da farko, bai da ƙarshe.
Saboda babu shi ko? Saboda babu shi.
Tsaya in kai ƙarshe mana. A kai kan mu rinka magana haka abokina, kana ji? Shi Allah a wurin mu ban ce a wurinka ba fa. Mu Allah nan da muka yadda akwai shi bai da farko, bai da ƙarshe.
Saboda babu shi.
Saboda haka ba ma lalaba farkon shi balantana mu ƙarshen shi.
To ta yaya wannan magana za ta yi, ta yaya hankali zai ɗauki wannan maganar?
Tsaya in kai ƙarshe. Bari Abin da yasa hankali zai ɗauki wannan magana.
Ta yaya ta yaya zan yadda, ta yaya kwakwalwata za ta yi accept ɗin wannan abin?
A'a, tsaya ka ji abokina. In kana magana kaga zan yi shiru, in ina magana sai ka yi shiru saboda mu fahimci juna, ko kuma a nima in faɗi fahimta na. Ai nan kaga muna tattaunawa ne cikin fahimta, ko ba haka ba? Kuma ina fahimtar abin da kake faɗa, ba zagi ba cin mutunci.
Ina jin ka.
Yawwa, yadda hankalinka baya gane haka, ni ma shi yasa na ce hankali na bai gane cewa kai ɗin nan wata mace ce ta yadda ai haihuwarka aka yi, ka ce ita ta haife ka.
Ina jin ka. Babu Allah.
Kuma hankali na bai gane wasu makaryata su gaya min haihuwarka aka yi. Ni dai na fi zaton kai ka haifi kanka. Na fi da ce mun kai ka haifi kanka zan fi yadda, don ka yadda da kai kanka cikin jikin ka fito, so zan yadda. Saboda wannan maganar da ka faɗa
Yanzu misali.
Allah subhanahu wataala ka ce me yasa muka yadda akwai shi, an bamu labari, mu ma muna da shaidu. Mu shaidun nan na gaya maka shi farko cewa mu mun imani da Allah, mun kalli sama mun ga cewa ba wanda ba ita ta yi kanta ba, mun kalli ƙasa mun ga ba ita ta yi kanta ba, mun kalli taurari mun ga ba su suka yi kansu ba, mun kalli, na'am.
Kuma kun ga wanda ya yi ta. Kun ga wanda ya yi ta. Nace kuma kun ga wanda ya yi ta.
Ban ji ba.
Nace kun ga wanda ya yi ta.
Kuma lallai a bari in baka amsa. To mu na gaya maka ɗazu, baka ji abin da nace bane, kana mantuwa? Na gaya maka components mu a wurin mu musulmi Mu to abokina, kana ji na?
Kana ƙwaruwa kana ƙwaruwa kanka, kai kake mantuwa.
Nace mu a wurin mu musulmi component guda biyar, abu biyar da kake da su kai dan adam: idonka, da waye, da bakinka, da kunnenka, ba su iya gane Allah.
Ta yaya, how?
Ina zuwa.
Me yasa ba za su iya gane Allah ba?
Tunda ba za su iya taba shi ba. Bari in kai ƙarshe mana. Mu a wurin mu musulmi fa nace maka wanda muka, a'a, kai a'a, nace ka bari in rinka magana mana.
Saboda babu shi.
Nace maka mu a wurin mu, ban ce kai ba.
Ina jin ka.
Mu a wurinmu da kunne da baki da hannu da ido ba su iya taɓa Allah. Ina fata kana fahimta. Saboda haka idan har an gaya mana akwai Allah muka yadda, kuma shi yayi sama muka yadda da ƙasa da sauransu, daman wannan abin shi ya mai da mu musulmi. Don duka lamarin musulunci da imani ne, yadda da gaibu ne, shine ma'anan musulunci. A wurin mu fa kenan. Abin da yasa kace bai kamata mu yadda da shi ba.
Yaya zan samu idon ganin Allah? Nazir ya ce za a samu idon ganin Allah.
Bari ka ji abokina, ka bari ka daina kula wa'incan na ƙasa da kai muke magana. Kuma kai yanzu abin da yasa baka yadda ba, kace mun saurari labarin waɗansu mutane ne sun gaya mana muka yadda. Shi ne na gaya maka mutanen da suka gaya mana yadda, kai irin su ne kai ma suka gaya maka an haife ka kuma kana da uwa. Na ce maka ya aka kai da suka wauta da kwakwalwarka iyayen nan suka baka labarin cewa su suka haife ka, bai kamata su yi maka ƙarya ba. Ka wuce nan, ba technology ne ya samar da kai ba?
To ai saurara ka ji, ai saurara ka ji. Ai shi wannan abin da na faɗa cewa iyayena suka samar da ni, wannan yana nuna cewa abin da na faɗa ɗin nan ba ta inda zai zama ƙarya, domin abu ne wanda tun lokacin duniya yana saurara ka ji, ba ta inda zai zama ƙarya saboda a yanzun nan ma ana kan haifuwa.
Ta yaya?
Ka je hospital, ta ina zai zama ƙarya? Ka je hospital ka gani, ka je sorry, ka je asibiti ka gani. Ka je asibiti ka gani, shin ana haifuwan da kamar ta hanyar da aka ce an haife ka din, shin ana haifan ko ba a yi?
To.
Ana yi, amma kai da aka ce addinin nan ya fito daga wani ubangijin da yake zaune a can saman sky.
Na.
Ta yaya, how? Yaya ya rubuta muku wannan littafin ya baku shi? Yaya lokacin da yake rubutuwa bai ya no, yaya lokacin da yake saukar da ayoyin nasa ba a ganin sa?
A ba rubu.
In shi ne ba zai iya zuwa da kansa ba, ɗan aiki yake aikowa ya zo.
Okay.
Shi ɗan aiken me yasa ba za a gansa ba?
To in baka amsa? In baka amsa ko?
Ba na amsa, ina ji. Ina ji.
Na gaya maka a farko kuma ina maimaita maka yanzu. Mu lamarin Allah da addini ai abu ne na imani, belief ne a zuciya. Mun yadda shi ya saukar da Alkur'ani. A barin kai ƙarshe mana. In na kai sai ka bani amsa.
Akwai akwai Allah amma a cikin kwakwalwanku, amma a zahiri ko ba dili babu shi. Ina sauraron ka.
To kana ji na? Kana ji na? Barin kai ƙarshe abokina.
Ina jin ka.
Yawwa, mu mun yi imani akwai shi, mun yi imani kuma shi ya saukar da Alkur'ani zuwa ga manzon shi, kuma mun yi imani ta hanyar mala'ika Jibrilu aka saukar masa da Alkur'anin nan. Ina fata kana fahimta. Mu na ce maka tun farko, na gaya maka mu musulmi wannan shine imanin mu. Ina fata kana fahimta. Yadda kai kuma imaninka ka yadda wasu su tsuguna su baka labarin mahaifiyarka ce ta haife ka, ka yadda kai ba kai ka haifi kanka ba, kuma ka gaskata su. Amma mu yanzu kana so kan mu yadda da annabin da ya ba mu labari akwai Allah, mu ce ƙarya ne, why mu gaskata waɗanda suka baka labari an haifi iyaye, an haife ka asibiti? Ka gane abin da nake nufi?
Yes, ina jin ka. Ni a guri na kai baka fahimce kai baka fahimce ni ba.
Yawwa, so ina fatan ka tabbatar da ce eh.
Saboda labarin da aka baku ɗin nan, duk wanda zai auna da hankalinsa ƙirƙirarren labari ne. Amma ba ci za a yi labarin haifuwa ta ya zama ƙirƙirarren labari, saboda abu ne wanda an yi shi yau ɗin nan, an yi shi gobe, kuma har yanzu ana a kai.
A a kai
Mahaifiyata, saurara gaji, mahaifiyata ta haife ni, an bani labari, sannan kuma a gabana ta haifi ƙanina na gani, ta haifi ƙanwata na gani, ta haifi waye.
okay. A'a.
Duk bayan ca za a yi wannan abun ya zo ya zama ƙarya, bayan ca za a yi ƙwaƙwalwa ta ya kasance ba zai iya ɗauka ba, sai dai in kai ne ƙwaƙwalwarka ba ta iya ɗauka ba, amma ba za ka zo ka ce mun ba, ba za ka zo ka ce mun ba akwai wani Allah da yake a sama wanda kuma shi ya ƙirƙiro addini da ake bautawa kuma shi ake wa, sannan ba wanda ya taɓa ganin sa.
Kai ba ba abu na gode. Okay. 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 Okay.
Na biyu kuma ka ce akwai wani mutum iri na wanda shi yake bawa abin da yake buƙatan a yi ɗin nan, shi kuma ya gaya mutane, kuma a lokacin da yake zuwa yana ba mutum wannan saƙon ba wanda zai ganin sa.
Kana ji? Mm. To ya eh
Sannan na uku ka ce ma akwai wani mala'ikan da yake zuwa yana isa masa da shi wannan buƙatan na Ubangiji, wato a wurinsa don ya gaya mana zuwa gare mu.
eh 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 haka.
Sannan mala'ikan nan shi ma ba wanda ya taɓa ganinsa. Kuma ka ce sai na yadda.
Na.
Ta ina zan yadda?
Okay. Ah, ban ce ka yadda ba, sorry abokina, ban ce ka yadda ba, ai ka san muna ina faɗa maka fahimta na ne da ra'ayina ko?
Na'am.
Haka ne? Yawwa, so yanzu ina da tambaya ƙwaya ɗaya.
Yes.
Ina da tambaya ƙwaya ɗaya. Shin kai da kake magana da ni ɗin nan, na tabbatar kana da hankali ko?
Tambani.
Kuma kana da rayuwa. Ka taɓa ganin hankalinka?
Rayuwa da biya rayuwa da biya ɗan adam ce.
A'a, wai ka taɓa ganin hankalinka?
Ban san abin da ake nufi da hankali ba. Ina da yajin ana faɗa.
To, shine yake okay, to ka taɓa ganin shi, to kana ji ana faɗa?
Ina jin ana faɗa amma ban san abin da ake nufi da hankali ba.
To ka yadda akwai shi ko babu?
Ta yaya zan yadda da abin da ban taba gani ba?
To shi yawwa, sai shi ya gwada cewa tunda yanzu kai baka yadda akwai hankali ba, ai babu shi kenan. Tunda baka yadda ba, baka taɓa ganin shi ba, babu
Babu shi. Yes, babu shi.
Okay.
Saboda ban taba ganin sa ba.
Yanzu ka madalla. To yanzu kana so in tabbatar maka abin da ake nufi da hankali da babu hankali?
In dai baka bayyana min da zahirin sa ba, zan yadda ba ko kaya bayani, amma go ahead.
A eh, yawa, a kasa ba sai ba ca ne ka yadda ba, bayani zan maka.
Yi bayani, yi bayani.
Yawa. To ɗazu cikin maganganunka kakka manta ka gaya mana ya za a yi ba za mu sa hankali mu yi tunani irin na yanzu ba, mu zauna muna iya tunanin da, muna mu sa hankalin muna tunanin da.
Yes, wasu suna karanta muku tsofaffin littattafai, tarihin rayuwar wasu mutane wanda ba naku ba.
To bari ka ji, shin to abinda babu da shi za mu sa mu yi amfani kuma mu ji tunanin waɗansu, bayan ka ce kai baka yadda akwai shi ba tunda babu shi, baka gan shi ba, shi hankalin?
Kamayya. Sorry.
Yanzu thank you. Kana ji na? Yanzu shi hankali babu hankali. Dan yanzu wannan magana da muke da kai ma ya tabbatar da kai baka yadda akwai hankali ba. Ka san dalilin da yasa baka yadda ba? Saboda a jikinka kai yanzu babu hankali. Kana rayuwa ne babu hankali. Saboda abin da yasa kake rayuwa ba hankali, ka san dalili? Saboda in ka fita waje cikin ɗakinka, ka ɗaga kanka, baka ganin komai, babu komai. Kanka kurun kake gani. In ka duba ƙasan tafin ƙafarka, shi ma baka ganin komai, kanka kake gani. Dan baka da hankalin da kake gane cewa wani abu kake takawa sunan shi ƙasa. Kuma akwai wani abu da kake kallo saman sunansa sama. Dalilin da yasa baka ganin shi ko baka gani saboda babu hankali a jikinka. Duk wannan abin da kake yi, ka gane? Duk ba wani abu ne wanda ya kamata mutane su ga laifinka ba. Saboda kai yanzu ba ka da hankali, shi yasa ba ka gane duk abin da ake so ka gane. Amma da Allah zai taimake ka, kana ji abokina? Da Allah zai taimake ka sai ka yi hankali. Ka gane? Duk ran da ka yi hankali za ka gane yanzu, okay, ashe saman nan ba ita ta yi kanta ba, ashe ƙasan nan ba ita kai kanta ba, to waye yi su? Tunda kai baka da hankali sai ka tambaye masu hankali. Yanzu ka fara samun sauƙi, sai ka tambaye masu hankali. Da Allah waye sama da ƙasa, sai mu gaya maka sunan shi Allah. Ba wai sai ka yadda ba fa. Ba sai ka gan shi ba fa. Sai mu ce maka sunan shi Allah. Simple. Ka gane abokina? Ina fata kana fahimta na abokina.
Ka shiga cikin hannun 'yan damfara. An ba yanzu misali, tunda ka fi ƙaunar Ubangiji, tunda ka fi ƙaunar Ubangiji fiye da kowa, fiye da komai, yanzu kai zaka iya kashe mahaifiyarka saboda Ubangiji?
Ban a'a, shi ubangijin da nake ƙauna nake so bai ce in kashe ta ba, saboda haka ba zan kashe ta ba.
Okay, ba za ka kashe ta ba.
Saboda shi bai ce in kashe ta ba.
Za ka iya kashe mahaifiyarka saboda annabi?
Shi na gaya maka annabin da na fi ƙauna bai ce in kashe ta ba. Don haka ba zan ba.
Okay, to me yasa dukkaninku kuka zama 'yan jihadi? Wasu ku duk nema na suke, in sun gani za su kashe ni.
A'a, kakka ce wasu mu, dan ni bana cikin su, ban ciki.
To ai wasun ku nace, da na ce har da kai a ciki.
Kuma ban san su ba.
Wasun ku nace.
A'a, kai kamanta da su wa'annan kawai kila fushi ne yake ɗibar su suna magana da kai, ba su san baka da hankali ba. Sai suka ɗauka kana da hankali. Sai kuma ka'ida, ka gane yanzu kai
Me Okay, in dai ba su da hankali, me yasa muke da ƙungiyar Boko Haram? Suna kashi, suna kisa saboda Allah, saboda Annabi.
Ba su ba fa nace. Kai, ba su nace ba su da hankali ba. Su yanzu za a yi musu uzuri, ka san uzurin su?
Na sani ai ni kace bani da hankali. Ai ni kace bani da hankali.
Za a yi musu uzuri. Uzurin da za mu yi musu, su sun ɗauka tun farko da kake ta wannan magana da mai hankali suke magana. Ba su san cewa a'a, kai taka rashin hankalin ba sai ka bar sa hula ba, ba sai ka bar sa gilashi ba, sai ka bar riƙe waya ba. Da wayarka da hularka da gilashinka da TikTok ɗinka, amma baka da hankali, saboda haka sai suke damuwa.
To yanzu
Mu kuma addinin mu da aka koya mana irinka tsaka ji mana, mu a addinin mu da aka koya mana irinka wanda bai da hankali bai da alƙalami.
Bani da
Dan Allah ina jan hankalinku, ku masu cewa za ku kashe shi, ku yi haƙuri, gaskiya ba ku san addini ba. Shi wannan ai babu laifi a kansa.
Kai ba za ma su iya ba, kan ma ka ba su shawara. Kan ma ka ba su shawara.
A abokina,
Kar ma ka ba su shawara.
Abin da yasa ina son gaya Ai ba hukunci kanka.
Kar ma ka ba su shawara. Ai saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji, na barka kayi magana. Saurara ka ji, saurara ka ji.
Dama yana magana ba da hankali.
Yanzu kamar misali, saurara ka ji, saurara ka ji. Kana magana akan cewa wai kamar a watakila bana da cikakken hankali ne, shi yasa ba zan iya in kalli sararin samaniya ba in duba wayita, ko in kalli ƙasa ba in duba me nake takawa, ko ba haka ba? Saboda mi? Saboda wa'annan abubuwan ne yasa bana da hankali, ko bana da lissafi, ko bana da tunani. Ba laifi bane ba. Ni a gona ba abin da ma yafi Kama da rashin hankali irin ka yadda da abin da baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa jin warinsa ko ƙamshinsa ba, sannan ka yadda da shi kuma ya kasa biya maka buƙatunka. Kaga wannan shine ƙwararren rashin hankali.
To kana ji na, abokina?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Ai wannan na gaya maka ni tun ɗazu. Na gaya maka. Ba wai cikakken hankali ba. Kai kwata-kwata baka da shi ne dan baka yadda ma akwai shi ba.
Saboda ba tabbas.
To saboda haka babu yadda za a yi ka yadda ka yawa. Saboda haka kai yanzu na ce maka babu yadda za a yi ka ɗaga kanka sama ka ga akwai wani abu sarari mai suna sama, kuma ƙasanka kanka ne kake takawa da kanka, sama ma kanka kake kallowa. Kuma na gaya maka ba ƙaninka ba, ba wanka ba, ba wanda ka gani a asibiti ba, kai ɗin nan, kai da nake magana da kai abokina, kai ne wanda ba haifarka aka yi ba, kanka kai kai kanka. Ka ce mahaifiyarka ce aka baka labari, na ce a'a, kai in dai akan kanka ne, in dai akan kanka ne, ai ka girma, ka yi ilimin da ka gano wani bai kamata ya baka labarin ƙarya ka yadda ba. Domin me?
Tabbas.
Domin iyayen da suka ci haihuwa suka yi ƙarya ne, da wanda suka yi shaida ƙarya ne, dan ba gaban ka aka yi ba. Amma kai yanzu idan ka ba da labarin cewa an haifi Bari ka ji, bari ka ji, Bari ka ji.
Ba ƙarya ba ne, saboda na samu hujjojin da su suke yin halitta. Ba ƙarya ba ne, sun halicci sun halicci mutane da yawa a gabana.
Idan ka ce Bari ka ji, kana ji na? Yanzu idan ka ce sun kaga sun haifi yaya
Ka je asibiti za ka ga yadda suke halitta. Ka je asibiti za ka gani.
Asibiti, bari in kai ƙarshe kan mu magana.
Za ka tabbatar da za ka tabbatar da ba ƙirƙirar labari ba ne ba. Amma kai amma kai ka gaya min inda zan je don in tabbatar da addinin nan da kake yi da Qur'a da littattafan da kake karantawa ba ƙarya ba ne ba.
Su wa'annan Ka san inda zaka je?
Ka gaya min inda zan je.
Ka san sunan wurin psychiatric. Psychiatric sunan wurin, abokina. Asibiti ce da take duba lafiyan kwakwale.
Idan na idan na je zan tarar idan na je can zan tarar da Ubangiji?
A'a, idan ka je can ka samu hankali ka dawo.
Ɗaya, idan na je can zan tarar da Ubangiji, saurara, idan na je zan tarar da mai halitta a wurin? Ubangiji?
To in baka amsa?
In na je can zan tarar da shi, me yasa kuke zuwa masallaci to wajen neman sa?
A bari in baka amsa to.
Saurara, me yasa kuke zuwa masallaci wajen neman sa?
Bari in baka amsa.
In dai ka faɗa min wannan hanyar da ita ce ya kamata in bi don in tabbatar da wato littattafan addinin nan da kuma yadda Ubangiji ya yi maganganunsa da sauransa, zan tabbatar. Me ya buƙatar zuwa masallaci neman sa?
To in baka amsa.
Ɗakin 'yan damfara, ina jin ka.
To kana ji na, amsa shine abin da yasa na ce can zaka je psychiatric, in ka je can ne ka samo hankalin nan ka dawo, ka yadda yanzu kana da hankali akwai shi. To a lokacin an gaya maka ubangijin mu shi ya ce mu je masallaci dan bauta, zaka yadda. Mu shi ya ce mu je masallaci.
Kai can Can ka je ka samo hankalin, shi yasa ka yarda da abin da baka taba ganin sa ba, ko jin warinsa ko kamshin sa, abin da ya kasa biya maka bukatunka.
Ba neman sa muke a wurin ba. Ai bai cire ba. Abokina, Hankalin bai cire ba, balantana in je nemo shi.
Can ka je?
Ka gane abokina?
Ai ba cire ba cikakken cirarren hankali irin abin da bai iya biya maka bukatanka ba, ka dogara akan sa shi yake biya maka bukatunka.
To in tambaye ka, in tambaye Kai yanzu ni ka san bukatoci na?
Sai ka tambaye ni, na ji, tambani. Eh, ban san bukatunka ba, amma shi wannan ubangijin nan na san kana gaya masa bukatunka, kuma bukatun nan naka din da na san zaka iya magance su da kanka in ka tashi, ba sai ka kai kukansa a wajenka ba.
Ya aka san ba su biya ba? Ya aka yi baka san To in tambaye ka, ya aka ka san ba su biya ba? Tunda baka san su ba.
Kamar ya ban san su, kamar ya ban ƙara faɗa in ji, ya haƙuri.
A Ka ce ya kasa biya min bukatuna ko?
Yes.
Na ce maka ka san bukatuna, ka ce baka sani ba. Na ce to ya aka ka san bai biya ba tunda baka san su ba?
Tsakaninka Tsakaninka da Ubangijinka kakka yi ƙarya. Burinka wanda kake da shi na rayuwanka duk ka cika shi, yanzu baka buƙatan komai a cikin rayuwarka.
In baka amsa.
Tsaya tsaya, eh, ka bani amsa, yes or no.
Ta gaskiya, a zan baka amsa ta gaskiya ko?
Yes or no, tsakaninka da Ubangijin da kake bautawa, duk burinka na duniya ya cika, baka buƙatan komai yanzu.
A'a, abokina, bari in baka amsa. Tsakanina da ubangijin nan nawa da na yadda da shi, wanda rashin hankali bai sa ka yadda da shi ba. To tsakanina da wannan ubangijin, dukkan bukatuna na rayuwa gani ina rayuwa ya biya mini, ya bani numfashi, ya ban lafiya, ina ci, ina sha, kuma ina kwanciya, ina gani, ina tabawa, ina kuma sansanawa.
Duk wayannan abubuwan kai ka nemo ma kanka su.
ina kuma ji da kunne. Wannan bukatun duka ya biya mini.
Duk wannan abinci da sha ɗin nan da ruwa ɗin nan kai ka nemo ma kansu, ba shi ya kawo maka ba.
Na?
Ƙoƙarinka ne ya samu, yes.
To ji fa.
Malam, ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya, buƙatunka bai biya ba, Ubangiji bai zai iya biya maka buƙatunka ba.
Gani fa. A'a. A bari in tambaye ka abokina. Yanzu kai tsakaninka Da kai, tunda kai baka yarda da shi ba, tsakaninka da kai.
Ina jin ka.
Yanzu kai ka biya ma kanka dukkan bukatunka?
Kamar ya? To ai ni da ma ban dogara cewa ba wai ban dogara cewa Ubangiji zai biya mun bukatuna bane. Na dogara akan
Na sani, ai kai ne zaka biya ma kanka ko?
Duk abin da.